Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 12. Ni ne nan uban ƙarama daga rana irin ta yau. Ya kamata a bar su su huta haka. Cewa Sallau da ya shigo lokacin. Duk yan gidan suka juya suna kallon shi da mugun mamaki. Yayin da Arɗa ya gyaɗa kai ya wuce su, ya nufi gurin Hafsat walla da ke tsaye, ta sadda kai ƙasa tana hawaye. Hannun da ya kama ya kai ta har bakin bukan Inno yana faɗin: "Ki rayuwa mai inganci, ɗiyata. Ni Arɗa na ƙaunace ki da dukkan zuciyata, Hafsatu." Lalle ta ƙarasa kusa da Jummai tana faɗin: "Ko dai Sallau ɗin ne uban ƙarama na gaskiya, Jummai?" Murya ƙasa ƙasa Jummai ta ce, "Yo waye ya sanar musu Zulai? Wani abu komai zai iya kasancewa." Barka ce ta amshe da cewa, "Haba, ki duba yatsun kafafunsu kusan iri ɗaya da na Sallau fa. Ni tun kwanaki na gani, kawai dai hiru ne kar ta yi wari a bakina." Wani bakon salati suka rafka baki ɗaya tare da rufe bakunan su ganin hankalin Sallau ɗin ya dawo gurinsu. Sannan suka ranka suka nufi bukar Zulai baki ɗayansu don su ƙarasa zancen. Biba na fita, Sumayya ta ɗauki maganin nan ta nufi toilet tana juyi tare da jin daɗi za ta mallake mijinta. Na goron ta zuba kaɗan a buta tana faɗin, "Bara ni tsarkin sai ne in satin wancan. An jima na ƙara yin wani tsarkin. Idan na zo zan cire, zai fi min daɗi." Hanci ta kai ta shinshina ta yatsa na fuska jin warin daddawa. "Ɗan Bauchi," ta faɗa tana juyi tare da ware hannaye. Dukawa dai tana tsarki hankali kwance, sannan ta gutsuri turi kaɗan ta saka ta miƙe tsaye. Rufe ido ta yi gam jin kamar ta yi tsarki da ruwan barkono. Ƙaramin tsaki ta saki ta fitar daga toilet ɗin, ta zauna bakin gado. Har lokacin tana jin zafin na ƙaruwa a ƙasanta. Tun tana daurewa daga zaune har ta kai ga miƙewa tsaye ta fara tsalle tana fitar da ruwan hawaye. Duk wannan azabar ita kan bata jin za ta iya cirewa don so take Ma'aruf ya ji ta kamar sabuwar amarya. Cikin ƙanƙanin lokaci idan ta yi jawur, ta miƙe ta kunna AC da fanka, ta cire zaninta, ta buɗe ƙafafu iska na shiga, wai ko ta rage jin zafin. Kasa daurewa ta yi kawai ta fashe da kuka haɗi da kiran nan Biba. Ringing ɗin farko Biba ta ɗauka tana faɗin, "Ya dai Sumi?" Cikin kuka Sumayya ta ce, "Wallahi Biba, na yi inserting wannan abin sai shegen zafi. Baki ji yadda nake ji ba, kamar ana yayyanka ni. Ni wallahi zan iya cirewa yanzu tunda ya ɗan daɗe." Murmushin mugunta Biba ta saki ta ce, "Haba Sumi, dama magani mai kyau ai dole ya yi zafi. Ki daure ki bari sai an jima sannan ki cire, inda za a samu biyan buƙata." Ƙara fashewa ta da kuka ta ce, "Wallahi kamar an saka attaruwa a ciki Biba. Wish Allah, na shiga uku." Ta bi baki Biba ta yi tana wani sakaran murmushi ta ce, "Da farin cikin ki ƙara namijin ki, Sumi. Please ki daure. Dama kin san duk magani mai amfani dole ya yi zafi." Shiru Sumayya ta yi ta katse wayar tana cije leɓe. A hankali take kuka tana murginawa saman rug ɗin, tare da tura hannunta cikin pant tana hawaye. Ganin abin ba na wasa ba ne ta miƙe da gudu ta nufi toilet, tana kuka har da majina za ta cire, daga duk ya narke mata a ciki. Kaɗan kaɗan ta fara fitarwa, sannan ta faɗa cikin ruwan sanyi ta zauna. Sauran ya ci gaba da biyo ruwan yana fitowa. Ta fi awa ɗaya a cikin ruwan sannan ta fito, ta ɗaura tawul ta rashi a tsakiyar ɗakin. Ta ware ƙafafuwa iska na shigar ta. Wajen ƙarfe 7:46 ta ji mai gadi na buɗe gate, ta miƙe tana share hawaye don har lokacin kuka take saboda bai daina mata azaba ba. Kamar wata mara lafiya take taka kafafunta saboda azabar zafi. Riga ta saka doguwa ta fita falon tana jiran shi. Da sallama ya shigo ɗauke da ƙarama a kafaɗar shi, ta yi bacci. Waro idanu Sumayya ta tana faɗin, "Ya Ma'aruf, me yasa ka ɗauko Ihsan dan Allah?" Shiru yi mata ya kwantar da ƙarama bisa kujera. Sannan ya kalle ta ya kalli ƙarama da ke ta faman sakin munshari, ya ce, "Ba Ihsan ba ce." Waro ido ta sosai tana kallon ƙarama sannan ta kice da dariya ta ce, "Ina ka samu wannan abin haka? Lalle ya Ma'aruf. Rufe maka ido akai ka ɗauko wannan dattin a kafaɗarka?" Kawai ya faɗa sannan ya zauna yana fito da wayar shi. "Kai man magana mana, ina ka samu ta?" "A ƙauyensu," ya faɗa lokacin da ya dialing lambar Madrid. "Wannan ai ba za ta iya yin wani aiki ba ya Ma'aruf, ni gaskiya a canzo min wata." Ta faɗa cikin salon shagwaɓa tana cije lebe saboda zugin da yake tsunkulanta. "Na sani," ya faɗa a taƙaice. Za ta sake yin magana ta je yana gaisawa da Madrid cikin waya, tare da faɗa mata ya dawo, kuma ya ɗauko ta yarinya amma gobe zai zo yi mata bayani. Bata san me Madrid ta ce ba, sai dai ta ga yayi murmushi tare da yanke wayar. Harara ta watsa mishi tana faɗin, "Kai mun bayani mana inda ka samu wannan yarinya tunda ka ce ba 'yar aiki ba ce." Cikin sanyi murya ya ce, "Wai me baki iya tarɓar miji ba ne? Na dawo ba tambayi ya hanya ba ruwa mai sanyi amma kin sani a gaba sai maganganu kike gaya min." Zumbura baki ta nufi kicin ta haɗo mishi tea, ta ɗauko bread ta zo ta ajiye a gaban shi. Ware ido yana kallon tea da bread ɗin, sannan ya ɗaga ido ya kalle ta. Ya mayar da idon shi wajen ƙarama da ke jan munshari, ya miƙe tsaye. "Ko ni mai ne ba zan ci wannan abin ba, Sumayya." Kamar ya kuka ya sake fita. Ya ba wa mai gadi kuɗi ya ce je gidan Madrid ya karɓo mashi abinci.
Sannan ya dawo ya haɗe kai da gwiwa kamar wani ƙaramin yaro. Ita kanta ta san bata yi daidai ba, don haka ta matsa tare da dafa bayan shi ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi bebinka ne hana ni shiga kicin, da na miƙe sai na ji kamar zan yi amai." Bai ce mata komai ba, haka bai ɗago ya kalle ta ba. Kwantar da kanta ta yi jikin shi ta ce, "I'm sorry dear, amma don Allah ka faɗa min inda ka samu wannan yarinyar." Ya san tana da haƙƙin ya faɗa mata, don haka ya ɗago kai a hankali ya ce, "Mahaifinta ya rasu, ba ta da lafiya. Shine na tura ita na nema mata magani." A hankali ta ce, "Amma duk ƙauyensu aka rasa mai ɗaukar ta sai kai, me ke damunta?" Ya san surutu irin na Sumayya, don haka ya ce, "Tana da kidney problem." Harara ta watsa mishi ta ce, "Dole ta dinga min aiki kam, don yanzu ba a zaman banza kafin ta tafi." To ya faɗa, sannan ya miƙe, jin sallama mai gadi, ya fito ya karɓi saƙon ya dawo. Miƙewa ta yi ta ɗauko plate, alkubus ne da miyar ƙoda, ta zauna ta zuba mishi, suka fara ci tare. Sai da ya ƙoshi sannan ya matsa kusa da ƙarama, ya kira sunanta a hankali. Shiru ya ji sai uban shari da take sha. Hafsa ya kira ya fi sau 10 amma ko juyi ba ta yi ba. Sumayya ta kwashe da dariya tana faɗin, "Wa ya faɗa maka haka ake tada mutum daga bacci a ƙauye? Bara ka gani." Kafin ya bata amsa kawai ji kake tas a kumatun ƙarama. A zabar ta wulƙita ta faɗo ƙasa tim tana zare idanu kafin ta turo baki tana faɗin, "Waye mare ni?" "Babu," Maruf ya faɗa a taƙaice yana zuba mata idanuwa. Salaluwa ta tana ƙarewa falon mu kallo. Mamaki take yi, nan gida ne ko me? Kawar da tunanin ta yi, sannan ta mamaye Sumayya ta kwarfa mata mari, tana bayan kujera tana faɗin, "Idan ba ni ma na rama ba, ni ba sakare ba ce." A zabar Sumayya ta waro ido, don bata yi zaton ko tsammanin haka ba. Zafin ya shige ta sosai. Ta sa hannu ta dafe kumatunta kamar za ta yi kuka tana kallon Ma'aruf ɗin da ya mutu a zaune shi ma. Ganin ba shi da niyyar yin magana ya saka ta zabura, ta bi karama tana faɗin, "Kuturi, wallahi sai na ci uwarki, kuma kin da ki zaman ki a cikin gidan nan don ubanki." Tuni Ma'aruf ya saurin jawo ta jikin shi ya rungume ta, yana ƙoƙarin danne dariyar shi da take son bayyana. Fashewa Sumayya ta yi da kuka tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni na je na ci ubanta, a gaban ka fa ta mare ni. Idan kai ba za ka rama min ba ka bari na rama." Murmushi mai sauti ya ce, "A gaba na kika mare ta ita ma." Sumayya ta sake fashewa da kuka tana ƙoƙarin ƙwace jikinta daga riƙon da ya yi mata. "Haka ce ko? Kinan ka fi santa a kaina ko? Daga zuwan ta gidan nan zaka fara nuna mun bambanci? Idan ita mareniya ce ni din fa, to wallahi sai na dake ta, ni ba sa'ar ta bace. Ke aljanu gare ta fa," ya faɗa cikin whisper. Waro ido Sumayya ta yi tare da lafewa a jikin shi ta kasa motsawa, dan ba ƙaramin tsoron aljanu take yi ba. Ko labarin su ake yi ba ta zama a gurin. "Kina dukanta za su rama mata tsakar dare," ya faɗa cikin dakewa. A hankali ta ce, "Amma wallahi ba ta zama mun a gidan nan, yau za ka mayar da ita." A hankali ya ce, "To, ai dai inda ta shiga ba ta fita Sumayya." "Saboda me?" Dago kanta yana kallon ta ya ce, "Aljanun ta ke makalewa a gida, ba sa tafiya. Sun dinga ba wa 'yan gidan tsoro, ƙarshe ma su kashe auren mutanen gidan idan sun ga za a fitar da su. Ki bari za ta baki haƙuri kuma zan faɗa mata ke mata ta ce, kar ta kuma taɓa ki. Amma fa ke ma ba ruwanki da ita." Shiru tai tana raba idanuwa kamar wacce za a ce wa kule ta arce. Murmushi ya kira sunan Hafsa, amma karama ta yi shiru kamar ba ta cikin falon. Janye Sumayya daga jikinsa ya leƙa a hankali bayan kujerar. Ya tarar da sakaran ashimi bacci ya kwashe ta. Dama bata gama baccin ba, Sumayya ta tare ita. Komawa ya lallaba Sumayya ta yadda ya kai karama ɗakin ta ya kwantar, sannan suka koma ɗakin shi. Wanka ya shiga ya fito ya kabbara sallah, sannan ita ma ta ɗauki gorar ruwan da ta rage. Duk da har lokacin bata gama hucewa da wancan azabar ba, amma saboda tana son burge miji, ta shiga toilet ɗin don ta sake yin wani tsarkin. Ta daɗe tana tana azabar da ta ji, yayin da wani ɓangaren na zuciya take faɗa mata cewa curin ke da zafi. Haka ta yi shahada ta tsiyaya ta yi tsarkin da shi. Tun kafin ta miƙe ta fara jin zafi. Ta taka a hankali ta fito ɗaure da tawul, ta haye gado ta kwanta tana cije baki. Sai dai ya gama sallah sannan ya miƙe ya fita, ya leƙa ɗakin da ƙarama ke ciki. Ya mata addu'a ya rufe da bargo, sannan ya dawo wurin gimbiyar tashi. Kamar kullum ita ta koma kamar mijin, ta janyo shi tana kissing ɗin shi tare da shafa shi, tana cije lebe saboda raɗaɗin da take ji. Inda ta firgita shi ne ya saka dole sai da ya biye mata. Cikin ƙanƙanin lokaci zafin barkonon da ke cikin abin da ta yi amfani da shi ya fara shafar shi kamar yadda yake damunta ita ma. Maimakon su ji daɗi sai ya koma tana kukan azaba yayin da ya janye ya kwanta a gefenta idanun shi suka kaɗa suka yi jawur. A hankali ta ji ya ce da ita, "Me kike amfani da shi ne Sumi?" Cikin kuka ta ce, "Babu komai baby." Miƙewa ya finciko ta zaune yana kallon ta, zuciyarsa kamar za ta fashe. A tsawace ce, "Uban me kika saka a jikinki na ce?" Ta sake cewa, "Wallahi babu komai, yau kuma ni'imar ce ta zo da zafi ha." Bata raba baki bai tsinka mata wani gigitaccen mari, jikinsa har rawa yake yi, ji yake kamar ana tsaga masa abu. Ya ce, "Ki faɗa min gaskiya Sumi, uban me kika yi amfani da shi da kike son cutar da mu haka?"
Ya faɗa a tsawace yana rantsa ido. Kuka ta saki da ƙarfi tare da dafe inda ya mare ta. Tana jin baƙin ciki a ranta. Kukan nata ne janyo hankalin karama da ke shawagi a cikin falon tana ƙarewa ko ina kallo. Nufi ƙofar da ta ji kukan na fitowa ta yi, ta daddake ta tura da ƙarfin bala'i. Da yake ba a rufe take ba, ta faɗa tsakar ɗakin tim. Da sauri Ma'aruf ya janyo bargo ya rufe jikin shi tare da kunna lamp yana kallon ta. Tsawa ya daka mata haɗe da tambayar ta, "Ke, menene?" Kallon ɗakin take baki buɗe sannan ta ce, "Kuka na jiyo shine na shigo na ji menene." "Menene kuwa?" Ya mimita a hankali yana kallon ta. Haɗi da girgiza kai cikin takaicin shigowar da ta yi. Kai tsaye ta ce, "Eh, idan faɗa kuke ni sai na raba ku mana." Takaici ne ya kashe Sumayya ta ce, "A hakan don ubanki zaki shigo ki ji menene? To ubanki ne munafuka." Kallon Sumayya ta ne ‘yan mintuna sannan ta ce, "Faɗan daddawa kuke ko da yaji ko? Ka yi haƙuri." Kaga ita bata san me ke cikin jarkar ba, kawai ta kama ta wanke wajen fitsari da shi. Halakai ma wurin daddawar ka ji ko? Zabura Sumayya ta yi za ta miƙe, kawai ta koma ta kwanta saboda har lokacin wata azabar take ji bata sake ta ba. "Get out!" Ya faɗa a hankali yana kallon karama da ta kafe su da ido. Ita kama karama tunaninta da Sumayya yake, sai ta kalle ta ta ce, "Ya ce ki ɗauko abubuwan ya gani." Nuna ta yi ya ce, "Da ke nake, oya get out." Ware hannuwa ta tana faɗin, "Ohan baka kai ma." Tsaki ya ce, "Fita daga nan ɗakin." Karama ta turo baki ta ce, "Yunwa nake ji. Ni a ƙauye masu uku ya laulata da Umma ke bani abinci, amma tun daga kawo ni ban ci komai ba, hei bacci da kuka sa ni." A hankali Ma'aruf ya sassauta murya ce, "Fita ki jira a bakin ƙofa, ina zuwa." A hankali ta fita ta tsaya a jikin bango tana tattafa hannuwa. Bakin ta yaga yana motsawa alamar gunguni take. Sumayya ya kalla fuska ɗaure ce, "Ki fito min da abin da kika yi amfani da shi kafin na fito." Ya miƙe ya saka jallabiya ya fita ba tare da ya sake yi mata magana ba. Kunna fitilar falon yayi, kai tsaye shiga kicin ya ɗebo mata abinci a plate, ya dawo ya tura mata a gabanta. Ta ture spoon ɗin gefe, ta fara cin alkubus da miyar ƙoda, tana yatsa na fuska kamar ta sa magani a baki. Loma ɗaya zuwa biyu, ta ture plate ɗin tana faɗin, "Mana cin wannan ne dai, tuwo na fi so irin na garin." Banza yi mata, ta ƙura mishi ido tana jiran yi magana. Ganin ba kula ta zai yi ba, ya sa ta miƙewa ta matsa kusa da shi. "Kai," ta faɗa tana taɓa shi. "Ki, uncle," ya faɗa kai tsaye ba tare da ya kalle ta ba. "A'a wallahi, ƙarama dai ba wata bunkul ba." Ta bashi amsa tana haɗe rai. Jim ya kula ta bai sa ta cewa, "Wai me zan ci?" Ya ce, "Gashi nan kin ce ba kya ci?" Ta turo baki. "A radu ba na cin wanka abin, ni ka bani tuwo na ci." Ya sauke numfashi tare da cewa, "Babu tuwo a nan gidan, ki ci wannan." Ta kalli plate ɗin ta sake yatsa na fuska. "Ni ban ci." Ya jinjina kai yana cewa, "Idan ba za ki ci ba sai dai ki bari gobe, dan ba da abin da kike so." Ta kwanta a wajen za ta fara harba kafafuwa, alamar rigima za ta yi. Ya girgiza kai yana rantsa ido. Ina ya ga wani tuwo shi kam? Ga asabar da yake ji a jikinsa yana ta janyo dauriya. Dafe kan shi yana kallon agogon falon, ƙarfe 2:30 na dare. Miƙewa ya ja ta har zuwa ɗakin Sumayya, ya kwantar da ita yana faɗin, "Ki bacci dan Allah, gobe za a samu miki insha Allah." Karama za ta yi magana kawai ya matsa ya kashe hasken ɗakin, ya rufe mata ɗakin, ta yadda ba za ta iya buɗewa ba. Ya kuma gurin Sumayyar ya abace. A murtuke da ita rungume da gorar ruwan maganin da robar curin maganin, ta yi shiru da alama jiran shigowarsa take yi. Harara ya watsa mata, ya je ya karɓa tare da kaiwa wajen hancinsa, yana shinshinawa, yana yatsa na fuska, saboda wani irin wari da ya ji a ciki yana tashi. "Wa ya kawo miki wannan abin, Sumayya? Ko ki gaya min ko kuma wallahi tallahi ranki ya ɓaci a cikin daren nan." "Magani ne ɗan Bauchi fa yaya," ta faɗa kanta na ƙasa tana turo baki. "Wa ya kawo miki na ce?" Ya daka mata tsawar da ta sa Sumayya zabura. Bata san lokacin da ta ce Biba ce. Sallama. Bola da ke ɗaki ta fito tana tafa hannuwa. "Mi tafasa? Yaushe aka dawo daga birnin?" Harara ta watsa mata tana faɗin, "Ke Buwale, ba wannan ya kawo ni ba." Tabe baki Buwale tai tana kallon kafaɗin mai tafasa da ke ɗauke da sawun bulala ta ce, "Amma birni ba imani, ashe sai da kika sha tsumagiya da girman ki?" Harara ta banka mata ta ce, "Ba na son munafunci. Kin ga ina binki Murtala ta tafasa da kika karɓa, sannan kin ji bashin daddawa ta 10, kika kuma amshi hura ta 30. Ga surfan da ne miki na ihirin. Maza maza, tattaro ki bani kuɗi na, ba zan lamunta ba." Kwantar da murya Buwale tai tana watsa hannu sama tana cewa, "Yanzu mai tafasa ina zan samu waɗannan kuɗaɗen na biya ki a yanzu?" Mai tafasa ta watsa hannu baya tana faɗin, "Takwaran kwatsa duk inda zaki samu su sai kin samu kafin na sake zagayewa kanki." Tana fita ta shiga gidan da ke gaba. Su ma can ɗin lissafin tsofaffin bashin da take bi ta yi musu. Sannan ta fita tana watsa hannu sama. Babu wanda za ta bawa kuɗinta, duk wanda ta san tana bi tsohon bashi a garin nan nasu, sai da ta yi masa sallama, ta ce duk su harhaɗo mata.
Sannan ta dawo tun daga farko tana bin gidaje akan su miƙo ta dawo. Duk wanda bai bata kuɗin ba sai ta kama akuyar shi ko kaza ta tafi da shi. Cikin farin ciki Lauratu ta kalli Umma ta ce, "Umma, Baturen za ya nema wa ƙarama magani ta warke?" Gyaɗa kai Hafsatu wallatai a hankali tana kallon Lauratu. Rabon da ta zauna su hira da Lauratu har ta manta. Kamo hannunta Lauratu ta yi ta ce, "Umma, sai ta warke zai maido ta?" Sallamar Sallau ce ta hana Hafsatu walla faɗin abin da ta yi niyya. Ta dukar da kai cikin jin kunya a matsayin shi na sarkinta. Shi ma Sallau ɗin a kunyace ya ce, "Inna Hafsatu, barka da dare." A kunyace ta amsa masa da, "Yauwa," idan tana ƙasa. Lauratu ya kalla cikin so da ƙauna ya ce, "Lauratu, ga rake ki ɗauko a ɗaki ki ɗebo wasu inno." A hankali ta miƙe ta fita daga ɗakin, ya bi ta a baya. Sai ta shiga ɗakin sannan ya tare bakin ƙofar, yana aika mata da kallo na musamman. Juyar da kai ta ciki da kunya ta sanne kai. Ya kamo hannun da ya riƙe cikin kwantar da murya ya ce, "Wa ya ce ki fita ɗazu?" A hankali ta ce, "Kura na siyo gidan Fulani." Kura mata ido ya ce, "Ban yanta Lauratu ta dinga hita mutane suna kalle min mata ba." Daga kai tana kallon shi, tare da kiɗa masa kai a hankali alamar to. Sakin hannunta ya ba ta hanya, ta ɗauki raken ta fita. A ranar ƙarama kasa komawa bacci ta yi saboda ƙamshin da room ɗin ke ta faman yi. Sam ɗakin bai yi mata ba saboda tsaftar shi ta yi yawa. Ita ba ta taɓa sanin ma akwai ƙamshi irin haka ba sai da ta shigo gidan nan. Dama kuma a jikin Ma'aruf take jin ƙamshi idan ya je garinsu. Baya ga haka ba za ta ci ga waɗanda suke yin ƙamshi a garinsu ba. Zuwa ta yi wajen ƙofar a cikin duhu ta dinga bugawa amma ta ƙi buɗewa. Kawai ta kwanta a ƙasa, still ba ta ji daɗin kwanciyar ba. Ta yi wajen wata ƙofar tana turo baki. Tana buɗewa ta ga toilet ne, shi ma sai ƙamshi yake yi. Shi ma ba za ta iya zama a wajen ba. Nan da nan ko ta sa kuka, don ba ta ga hanya ba bare ta fita. Daga baya ta hango window, sai ta fara murmushi. Tare da miƙewa ta buɗe ta bar ɗakin. Cikin fulawoyin da ke zagaye da gidan ta shiga, ta yi kwanciyar ta. Dining ɗin ma tsaftace yake, amma yawan sai ya saka ta ji ɗan dama-dama. Tana kwance sai faman surutu take yi, tana tantsirewa da dariya cikin dare. A can ɗaki kuma Maruf ne ya tsare Sumayya da bala'in shi da bata san ya iya ba, sai a yau da yake yi mata. Ina cewa, "Wallahi Sumayya baki da wayo. Ke sakare ce sha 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 wawiya da bata san me take yi ba. Gaba ɗaya baki da sirri. Gashi nan garin haukan kin saka ana neman kashe mu. Ko a illata mu daga ni hake. To bari ki ji na gaya miki. Daga yau, daga rana irin ta yau, idan kika sake shan wani abu da cewa na ni'ima ne, wallahi za ki ga abin da zan yi miki. Sakare kawai." Bakinta da turo mai, ganin sai balbala mata masifa yake yi, cikin jin haushin kalaman shi ta ce, "Amma yaya, duk ina yin ne wannan abin dan ka ji daɗi, shine kuma yanzu za ka yi ta min faɗa. Wannan ma matsala aka samu, amma na baya duk da ne ai." Bakin da ta yi bige da bayan hannun shi, hakan ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. "Wawiya kawai. Garin hakan zaki je ki illata ɗan cikinki. An kai miki masu ciki suna irin waɗannan shaye-shayen da cushe-cushen? Ko da yake matan Hausawa ba ku da yadda. A haka sai ku ta illata kanku idan janyo hankalin miji. Haka ake yi dama? Wai ba za ki yi min biyayya ba? Ki yi abin da na ce sannan ki bi abin da na ce. Ki yi min girki kamar yadda Madrid take yi wa Abba. Ko ce miki aka ita wannan haukan da yake yi take yi? Duk inda na je na dawo, duk abin da kike yi, ki ajiye shi ki zo ki taimaka min da abin da zan buƙata. Amma duk sai na sa ki, a hakan ma kina yi kina cewa kin gaji ko ba za ki iya ba. To hakan ya ishe ni. Ba na son wani abubuwan da yake turawa, ni na fi son ki a yanda yake natural. Idan kin ji to, idan baki ji ba wallahi Sumayya, you will see." Yana kaiwa nan ya kwanta tare da juya mata baya. Zuciyar shi na ƙuna. Sumayya kam tana ta ture-turen baki, ta kwanta ita ma tare da matsawa jikin shi. Ta rungume shi ta baya. Yana jin ta tana shafar jikin shi, yi mata banza, dan har lokacin bai huce ba. Tun kiran sallar farko ya farka, sannan ya shiga bathroom, yi wanka tare da alwala ya yi sallar nafila. Da Sumayya na kwance na bacci. Yana idarwa ya fita don gano lafiyar ƙarama. Sai dai amma me? Yana shiga ɗakin da ya kwantar da ita da hannuwan shi, babu ita babu labarinta. Ya leƙa toilet, nan ɗin ma babu kowa. Sai kawai hankalin shi ya tashi, yana mamakin ina ta shiga. Gashi ƙofar yadda ya rufe ta haka ya zo ya buɗe da kanshi. Shi kam ya shiga uku, ya ɗauko wa kanshi. Kiran sunan da ya shiga da ƙarfi cikin tashin hankali yana ta dudduba gidan, yana ƙwala mata kira. "Hafsa! Hafsa! Kina ina? Where are you? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu." Ya fito zuwa falo yana duddubawa, amma babu ƙarama. Hankalin shi ya kuma tashi, da sauri ya fita zuwa bakin lot yana dubawa, nan ma babu ita. Ya ƙarasa wajen mai gadi, muryarsa tana harɗewa ce, "Dan Allah ba ga wata yarinya ta fito ba?" Mai gadi ya kalli Ma'aruf da ya tashi hankalin shi. Cikin rashin fahimtar maganar tashi ya ce, "Ranka ya daɗe, ai na ɗauka Sajiya Maryam ba su zo gidan nan ba. Ni kan ban ga 'ya'yanta ba ko ɗaya a nan gidan." A ruɗe Ma'aruf ya kalle shi tare da dafe goshin shi ya ce, "No, Ba 'ya'yanta nake nufi ba, yarinyar da na shigo da ita jiya da bai ƙarasa fuskar tana cewa, "Kai, ina za ka je?" Duk kun ji colona, ni ce fa kalama. Awon yaya Laulatu. Ta yi magana irin ta yara tana babbaka masa dariya. Hannun da Maruf ya kama yana cinta zuwa cikin falon. Ya rage tsawo daidai nata. Sannan ya kama kunnen ta ɗaya fuskar shi a ɗaure, ya zare mata idanuwa yana cewa, "Idan na sake ganin kin fita baki sanan min ba, sai na cire miki kunne ɗaya." Ƙarama ta ƙura mai idanuwa tare da dashire masa baki. Haƙoran nan nata ya laye tamkar ta sha ɗorawa. Sannan ta kai hannunta ɗan ƙarami saman hancinsa tana shafawa ta ce, "Ƙarya kace yi, ba za ka cire min kunne na ba, dan na ji tsoro ka ce min aka." Ƙirjin Maruf nan da nan ya buga jin abin da ta faɗa. Nan da nan ya fara tunanin yadda zai yi da ita, saboda ba ƙarya ta yi ba, ta gano abin da yake cikin zuciyar shi ne. Cikin dakewa ya zare mata idanuwa shi ma tare da jan hannunta ya kai ta cikin ɗakin. Ya ce ta kwanta ta yi bacci kafin ya dawo. Turo baki dai tana hararar bayan shi. Ita kan bata saba a takura mata a hana ta yin rayuwarta ba. Fita ya zuwa ɗakin shi, na yi ga Sumayya a tsaye tana kallon shi. Ya raba ta ya wuce bathroom, ya alwala. Lokacin an idar da sallah asuba. Hakan ya saka ya shimfiɗa praying mat, ya sallah a gida. Sumayya na tsaye yana yin sallama ta ce mai, "Yayi ma'a, yarinyar nan ba za ta ƙara kwana a gidan nan ba. Ba ta da kunya. Ina jin sanda take ce maka ƙarya kake yi kuma baka yi mata komai ba. Da ni ce da tuni ka ce na yi maka rashin kunya." Lazimi ya fara ba tare da ya yi mata magana ba, don har lokacin bai huce da abin da ta yi mai ba. Matsawa ta yi bakin gado ta zauna tana turo mai baki. Ganin ya yi mata banza ya saka ta riƙe haɓarta tana ya rufe hannu tare da cizon leɓe tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, na shiga uku yaye ciki na." Ta faɗa tana rantsa ido tare da dafe cikin da hannu. Da ya yi mata banza, amma da ya san cikin zai iya yin komai sai ya ƙarasa wajen ta yana tambayar ta, "Menene Sumayya?" Karama ce ta shigo cikin ɗakin sai faman kalle-kalle take yi, kafin ta juya tana kallon su. Ta saki dariya tamkar wata babban mace tana tafa hannaye. Matsawa ta yi kusa da su tana kallon Sumayya da ke jikin Ma'aruf, tana riƙe da ciki. Ƙarama ta ce, "Kai? Wallahi ƙarya take yi, babu ciwo a cikinta." Wata uwa harara Sumayya ta rafkawa ƙarama, tare da zare mata idanuwa yadda Ma'aruf ba zai ganta ba. Ita ma ƙarama ƙwalalo ido dai tana kallon cikin Sumayyar. Dariya tai tana zama kusa da Ma'aruf tana cewa, "Kai? Akwai yalo an alallami a cikinta. She motsi yake yi, la. Yana ta yi wallahi, so ka gani kai ma." Ta yi magana tana ƙoƙarin kamo hannun shi. Ta yi magana tana ƙoƙarin kamo hannun shi take saman cikin Sumayya. Da sauri Sumayya ta bige mata shi da ƙafa. Cikin masifa take magana. "Wai ke dan ubanki baki san daidai ba ne? Tashi ki fita dalla can, sai uban zarni kike yi. Salon ki samun tashin zuciya. Manya na ɗaki ki shigo masa kina ƙaryata ni don ubanki. Tashi ki fita kafin na cire miki idanuwa, mayya kawai." Maruf ne ya bi ta da kallo inda ya ga ta zage sai masifa take yi wa ƙarama. Ga mamakin Sumayya sai ta ji ƙarama tana cewa, "Wallahi ba zan tashi ba. Bayan ɗazu ma sai da kika sha na cikin jarka, har kika yi amai irin wanda amaryar Ila take yi." Zaro idanuwa Sumayya ta yi tare da shigewa jikin Ma'aruf ta fashe da kuka tana cewa, "Yaya, wannan yarinyar mayya ce, da gaske mayya ce, ni dai gaskiya ba za ka bar min ita a cikin gidana ba. Yaya ma'a, wannan yarinya wata rana ɗan ciki na za ta cinye, dan Allah ka fita min da ita, ni wallahi ba na son ta, ba na so. Ba na son zama da ita, shegiya munafuka kawai. Ke a radin Allah ni ba inda zan tafi. Idan kin ga na bi gidan ga kwana na ne ya ƙare a cikin kuma ƙwaron kwatsa dubu kika sake cewa ya fitar da ni zaki sani." Cewa ƙarama tana faman yi wa Sumayya wani irin bahagon kallo, wanda ya sa salaluwar tusa ji kake ɓur daga jikin Sumayya da ke faman zaro ido tana kallon cikin idon ƙarama, tamkar riƙe mata su akai. Bata san ma tusar ta fito ba. Wata dariya ce ta ƙwace wa Maruf wanda bai shirya yin ta a fili ba. Kallon shi Sumayya ta yi cikin jin haushi ga ƙara da cikin ta yi. Tamkar wata mai basar da ɗan Kano ma, ta miƙe a fusace ta yi toilet tana kuka. Ta miƙe a fusace ta yi toilet tana kuka mai cike da takaicinsa gaba ɗaya. Tana shiga shi kuma ya samu damar dariyar ta tsaya. Sannan ya haɗe rai yana hararar ƙarama da ke ta faman kallon shi, kamar tana nazarin shi. Ya ɗan daka mata tsawa amma ko zo ba ta yi ba. Hakan ya saka shi taɓi baki yana kallon ta. Ya ce, "Ke Little, daga yau kan na sake jin kin ce ga abin da yake cikin mutum, kina ji na ko?" Kawar da kai ƙarama ta yi tare da sauke numfashi tamkar wani ƙaton namiji. Sannan ta kalle shi tana share majina da bayan hannu. Saboda sanyin da ya bige ta ya sanya mata mura. Tana sake jan wata majinar. Ta ce mai, "Kai, ni fa yunwa na ce ji. A radin Allah daga ƙauyenmu ne tuni Umma ko yaya Laulat sun bani abinci, ku kuma ba ku bani ba, haka na kwana da yunwa jiya." Shafa su kan shi tare da miƙewa tsaye yana kallon ta. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 13.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.